Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul, kashi na 52. Tam kenan. Allah ya yayyafa mu lamarin salama, a yi komai cikin lumana. Amin, muka amsa. Bayan kwana 2 muka tafi Maiduguri saboda a can za a yi shagalin biki. Washe gari aka ɗaura auren Husna da Habib a ƙofar gidan Hajja domin dangin babanta sun amince da hakan akan Hajiya Ninja. Ana kammalawa aka ɗunguma zuwa babban gida inda aka ɗaura na 'yan mata har takwas. Baba Isa bai fito ba saboda faɗuwar da ya samu karaya a ƙafa. Wannan larura ya sanya duk tsiyar da ya shirya ya tashi a banza, domin ko da aka ɗaura auren bai san inda kansa yake ba saboda azabar zugi da ƙafa ke yi masa. Babu wanda ya sani balle ya kawo masa ɗauki, domin duk an watse an bar masa fat ɗin shi kaɗai ke rayuwarsa. Don tsaba baƙin halinsa ya kori iyalansa. Ya Rabi, ka wanke mana zuciya, ka raba ta da tsatsa, amin. Sai da aka kammala biki aka sa da kowa da gidan mijinta, inda aka yi Nisha Kano Family House nasu Dr. Na'im. Daga baya zai wuto da ita Kaduna, inda gidanta yake, domin a nan aka shirya kayanta. Wasu na Kaduna aka zarto da ita gidan mijinta. Sai da muka sati ɗaya gajiya biki ya sake mu, sannan muka biyo jirgi zuwa gida. Zuwa yanzu da cikin jikina ya shiga watanni na 7, duk wani laulayi na samu sauƙin sa. Sai da abin da ba a rasa ba. Haka fitina AA yayi sauƙi sosai, yake tausaya min. Yakan bar ni in samu bacci saboda gudun kada ya takura min, ya san yanzu. Yau shi yasa yanzu yake yawan yin azumi nafila domin samun raguwar dream. Yau na tashi da ciwon mara matsananci, domin duk yadda na so daurewa kasawa ne. Gashi yayi yau tun safe ya fita, domin ko barci ban tashi bai fice. Cikin juya na isa fat ɗin mami, na same ta zaune tana karyawa. Gai na firgice ta tura filet ɗin gabanta, ta tare na faɗa a jikinta. Ina sakin nishi wanda yake yin kansa. Dota ya, mami ki taimake ni, bayana zai cire. Na katse ta. Hajiya, naƙuda kike, ga alamu nan ya nuna. Naƙudar lafiya Lanti, cikin wata 7? Allah shine Hajiya. Kira Dr. Aishatu ko wani kiji, domin ni ban sanya ake amsa haihuwar gargajiya ba. Zamewa na cikin jin azaba na kama kafan mami. Salati mami ke jera, jikinta na rawa domin ta ruɗe ganin halin da nake ciki. Salim ne ya shigo, mami ta umarce shi ya ɗauke ni duk da ina cikin azaba. Ya kawo hannu na ɗauke shi da mari ya ja baya. Mami ta rufe ni da faɗa sai na fashi da kuka. Dama ina daurewa ne kada a ga na. It's okay daughter, bari ta taimaka min mu saka ki a mota. Mami, ka ni ɗaki, wani abu na sauka min a pant. Inna lillahi, wando kika sanya mata yaron kirki. Hajiya, kamata kada abin da ke cikin ya mutu mu shiga uku. Jin magana babu Lanti ya sa na miƙe da taimakon dafa kushin. Mami ta riƙe ni. Janyewa ne da sauri na shige ɗakin da ke dab da kicin inda babu Lanti ke kwana. Ni kenan na sha mamakin lafiyarsa. Cikin kuzari, cikin ikon Allah ina shiga na jinye pant ɗin, ruwa ya zubo kamar an buɗe tap. Sai na ciwon ya lafa. Na durƙushe ina jin duk addu'a da ya zo bakina. Abin mamaki, wai bacci na ji na son kama ni. Na sauke kai a gefen katifa tare da lumshe ido. Maganar mami ta sa na buɗe ido. Dota, bacci kuma? Na ji sauƙi ne mami. Anya, ta so mu tafi asibiti. Domin na kira nambar Nisha baya tafiya, shi kuma namijinki a kashe. Doguwar riga da take miƙo min na amsa, na cire kayan da ke jikina wanda ruwa ya jiƙa. Kuma har yanzu ina jin fitar ruwan kamar ina fitsari. Salim ya tuƙa min duk da raina bai so ba, amma babu yadda zai yi domin in nuna masa. Ran mami zai ɓaci, abin da bana fatan gani. Muna dab da isa asibiti ciwo ya dawo sabo wanda ya fi naɗa su azaba. Allah ya saka iyayenmu da alkhairi. Abin da nake ta ambata a kenan a cikin raina kafin mu shiga ciwon ya lafa kamar ba ni ba. Direct labour mu aka wuce da ni. Mami ta gargaɗi Nisha akan kada namiji ya shiga saboda rigima AA. Mami, mata ke amsa haihuwa. Idan kin ga namiji to abin ne ya fi ƙarfin mu wanda ba ma fatan samuwarsa. Da kyau, wannan tsarin yayi, Allah ya sauke ta lafiya. Amin. Cikin amincin Allah na sauka lafiya. Wanda tun ciwon da na ji kafin mu iso ba kuma jin wanda ya fisa ba, domin na yau cikin nutsuwa. Su kansu nurse ɗin sun jinjina akan irin dauriyan da na yi. Bebin ƙarami mai kyau kamar AA, amma a haka na ji nurse ɗin na cewa yana da girma domin jikina ya wadace shi. Faɗin murnar da AA ya yi ɓata lokaci ne. Haka yawan mutane suka zo duba ni har sai da Nisha ta kulle ɗakin ta zare ki. Wai na samu hutu kada jini na ya hau da yawan hayaniya. Kwana 2 aka sallame ni. Momi ta so wucewa da ni gida, mami ta hana. Fat ɗinta na sauka cikin ɗakunanta na same ta. Ta yi umarnin a kai ne. An gyara shi tsaf da yamma ta kan ta yi min wanka wanda sai da na yi kuka. Aka ina fitowa AA ya soma kwaikwayon roƙon da nake yi wa mami akan ta ƙyale ni da zafi. Mami na fitowa ta kore shi ta kulle ƙofa. Saman kujerar tsuguno ta sa na zauna ta rufe ni. Turare na ratsa ni tsawon 30 minutes. Sanda na tafi ta miƙo min haɗin lotion mai ƙamshi na shafa.
Ina gama ta sa na sanya kaya masu kauri har da sock. Sannan da miƙo min kunu mai zafi da gasasshen nama ta tsare da sai da na ci da yawa. Sannan ta bani yaron na bashi nono. Wanda nan ma sai da na yi ƙwalla domin zafin tsotsa. Haka mami ta ci gaba da kula da ni kafin suna ni da yaro. Mun yi masha Allah. Tamkar a latsa mu jini ya zubo don hutu. Domin mami killace mu ko 'yan barka ba kowa take bari ya shigo ganin mu ba. Hatta ya idan ya shigo da safe, sai kuma da dare idan ya zo yi mana good night. Shi ma mami na tsaye a kanmu sai ya fita. Ina hango fishi a fuskar shi. Lamarin sai ta bani dariya, amma bana yi a fili gudun janyo rigimarsa. Ranar suna mami ta sa na sako ƙasa aka gyara min ɗakin da ke kallon nata. Kai, na sha shan ruwan Fauza da Nafisa. Wai kyawun da na yi zan iya sanya ƙaramin hauka. Ni dai murmushi nake yi domin na san na yi kyau na gaban kwatance. Ga yaron kamar ba ni ba, ya girma abinsa. Ya ci sunan abban su AA. Mom Twins ta ce a kira shi da Abbi. Kawai ba wani ƙaƙale, kowa ya amince da haka. Abbi ya sami kyautar kamfani daga mami, wanda aka kammala ginin sa a garin Katsina. Nisha akwati uku ta ciko da kayan baby wanda aka yi odar su musamman daga Dubai. Mom Twins ita ma akwati biyu har da tarkacen kayan wasa, keken koyon zama, mashin, mota da steadies. Abu dai kamar wanda ya girma. Eh kam dallaliyar mota ya siya min ta miliyoyin nerori tare da kalolin suturu wanda ya danganci komai da komai. Mama Halima ita ma ba a barta a baya ba. Ita duk gift da aka raba wurin taron. Haka Husna ta ji dawa baby kayan shafa masu inganci da ba fata kariya. Kaya ta Salim sai da ya siyo raguna biyu manya aka yanka al'umma suka ci. Dangi na rasa bakin magana suka yi saboda al'ajabin dukiyar da aka narka mana. Kaya tamkar za a buɗe big mall. Washe gari saƙon Daddy ya iso. Ne ya mallaka min shopping mall ɗinsa wanda ya gina da sunana. Dama nawa ne ya bari zuwa wani lokaci ne ya bani. Ya salam. Ni kan batun na riga ta kyauta rasa yadda zan yi da su ne domin ɗaki guda aka ware na kayan mu. Bayan an natsa wanka na miƙa domin na samu sati 4. Na samu sati 4. Na kwashe kayan na duk wanda ke ɗinke da dogayen riguna na raba biyu. Na aika wa mami da rabi. Na ce ta aika da shi Alƙarai. Rabin kuma na ce mami ta aika da shi Maiduguri. A ce ta raba wa 'yan uwa marasa ƙarfi. Wannan kyauta da na ya kuma ɗaga daraja ta a idon mami da ma sauran dangi domin cikin kayan wani ban kosa shi ba. Eh kam da rama suke kwasa da mami domin ƙiri-ƙiri ta hana shi zuwa mana hira, idan kuma ta bar shi to tana wurin a cewar ta kada ya lalata min wanka. Shi yasa idan ya kira ni a wata yayi ta min, idan kira ni a waya yayi ta min masifa. Wani da bawa mami ƙofa take masa iyaka da iyalinsa. Ni da haƙuri nake bashi har ya sauko mu sha hirar ƙauna. Ana gobe zan gama wanka, amarin Maiduguri su bakwai suka iso domin ba su samu zuwa suna ba. Shine suka zo yanzu. Sai a wasu ɗaukan Abbi suke yi, mami na yi musu dariya. Zainab ta dube ni. Anti Batul, yaron nan mu ya biyo domin ko a farci bai ɗauko ki ba. Eh wallahi mu ne jinin mu ya fi nata ƙarfi. Amma na so a ce twins ta haifa. Har na watsowa Fadila ta ƙirƙire da dariya tana kallon Zainab wacce take auna mata harara. Ai wallahi tunda kika min tsiwa sai na fesa. Sharaf Fadila ta amshe. Eh mana faɗa mai. Eh mana faɗa mai cikin 'yan biyu ba. Ido na ware ina kallon Zainab ta kawar da fuska. Su Nabila suka sanya dariya. A dama na faɗa ita za ta fara buɗe mini fagen. Amma ta yi ta min jaraba, to gashi nan Allah ya amsa bakina. Asiya ta furta cikin dariya. Kun ga bana son iskaru, wallahi zan haɗa ku da Hajiya. Tuba muke sarauniyar yayi Imam. Farida ta ambata da sauri. Ta kwaran momina da gaske mun girma. Tashi ta fice da sauri. Suka sake ƙyaƙyaƙewa da dariya. Nisha ce ta shigo, su na biye da ita. Suka ware ido a tare suka furta. Ke ma? Mene? Nabila ce ta taso ta kai hannu za ta taɓa cikinta. Ta buge hannun. Suka sanya dariya. Ita ma waje ta fita tana mitan ba su da kunya. Twins suka ƙaraso suka rusuna suna gaishe su. O jama'a, mun girma fa. Faɗin Asiya. To uwar sharhi ke ƙyale yara ko? Ai na yi shiru Nusi. Ficewa twins suka yi suna dariya. Duk ku tsaya in gano wanda suka yi basaja. Na muta cikin bin su da kallo. Shiru suka yi na soma bin su da kallo. Duk da ba gane mai cikin sanyi ba. Asiya, Fadila, Nabila, Farida duk ciki gare ku kuke yi wa mutane dariya. To Allah ya sa na gano ku da haka sai a ɗaga wa mutane ƙafa. Muryar Nisha ta ratso ɗakin. Ba wannan domin kin ga kina da shi ne kike yi mana fata. To ba yanzu ba domin ni kam sai na gama shanawa. Eh, sai Fadila ba kunya. Na ambata cikin kama haɓa. Ƙyale sa Anti Batul. Wallahi duk suna da ciki, na ga alamomin Nusaiba. Aliya da Zainab ce kawai ban ga alamun ba. Shiru suka yi, Fadila ta zabga ni sharara. Matsalan zama da likita kenan. Ai jira nake ku gama dariyar ku in fallasa abin da na gani.
Cewar Nusaiba. To bokayen Turai mun ji. Cewar Asiya. Kin san me? Farida fa ta san komai, ta biye wa su Nabila suka ta tsokanar Zainab domin sun gabata da baki. Oh sis Aliya, ke kan ba a sirri da ke. Dariya suka sanya, ni kaina sai na dara jin yadda ta yi magana kamar za ta yi kuka. Waye kake fallasa kaf gaban gida? Zinat ta furta, wanda sai yanzu ta yi magana. To kanwa kuma na ji. Dariya muka kuma sanyawa, aka muka kasance cikin nishaɗi har lokacin sallaye. Sai da suka yi kwanaki 3 sannan suka yi haramar tafiya, inda ya biya musu kuɗin jirgi, mami ta cika su da kayan gyara. Muka bi cike da kewa juna. Sai da ya wata 2 sannan mami ta maida ni set ɗina ba tare da ta sanarwa da AA ba. Ko da ya dawo part ɗin mami ya tsaya, ganin bana ciki ya tambaye ta inda na tafi. Tana gidanta. Tana gidanta. Ga wannan ka bata kuma ka ce ta kula da yaro, banda dogon bacci, a bar shi da yunwa. Cike da kunya ya amsa kwantena ɗin ya gano gargaɗi take yi masa. A fakaice, akan ya bi mata ɗiya a sannu kuma a kula da jariri. Ina shirya abi ya shigo ya haɗe hannaye a cak yana bi mu da kallo. Daddyn boy, ya dai? Ko mu koma wurin mami ne? Isowa ya rungume ni tare da yaron yana soke min sumba a gefen kunne. Easy yallaɓai. My boy dai kada ka matse min shi. Hanci na ya ja. Wato yaron ki ba ko kara ko? To yaron mu. Ina, ai na ban miki shi yanzu. Ni zan dasa egg ɗin ɗiyata mai kama da mamanta tunda wannan su Nisha sun amshe kayan su. Ko kuma ya amshe kayansa ba? Dama ai hakan ka ce mai kama da kai kake so. Da haka yanzu mai kama da mami na son haihu. Da gaske kin shirya amsar takwaran mami a wannan daren? A zabaran ta yi tsaye ya ƙirƙire da dariya. Joel matsoraciya. To ki kwantar da hankalinki, ni ma na fi son abba na ya samu koda 2 years kafin a yi masa kanwa. To wani mataki za mu ɗauka? Na yarje miki duk tsarin da kika ɗauka, to it's okay. In kuma ba za ki ba, duk ba damuwa. Ina, ai dole na yi saboda wahalar laulayin nan na ya bani tsoro. Shi haihuwar shan jus ne ko? Ya ambata cikin dariya. Ka yi dariya ka tunda ba kai kake shan wuyar ba. Ina sha mana wurin ci yin. Ni ƙyalen da neman magana. Insha Allah gobe zan je asibiti na ganin sha. Ni zaki gani madam. A ban yi da naka ba. Dariya ya sanya. Oya, gama shirya shi ki zo in miki injection ɗin sunna mai inganci. Sun koyar da kai ne jin inda zancen sa ya dosa. Sai shi zaki daina jin kunya ta ne idan muna hirar rayuwa. Shiru ne domin ban da amsar tambayarsa. Ina son kunya nan taki Joel. Don ba kowace mace ke da shi ba. Sannan duk da kunya ba kya yi min rowan more rayuwa a bed. Wannan dalilin yasa ba zan iya haɗa ki da kowa ba. Abdulhadi naki ne ke kaɗai. Ke da ke so da shi ba mai yi miki shamaki. Thank you. Ba godiya tsakanin mu mom Abi. Yadda yake magana ya kashe min jiki. Na nemi zamewa ya ta wani. I need you, Joel. Ni taka ce amma ka yi min alfarma na kammala shirya abban mu. Janya jikinsa ya shige bedroom. Duk da ina jin tsoron haɗuwar mu amma ban bari ya bayyana a fuskata ba. Ta na shanye roman naman da mami ta aiko shi ya kawo mini. Na shige bargo. Babu jimawa ya hau gadon yana kiran sunana. Juyawa ne na rungume shi ina jin numfashi domin na san karo da maza sai da jarumta. After 7 years. Yaran mu uku, Abbi, Nur, takwaran daddy na, sai Ami takwaran mami. Nasara ta wadace mu ta kowane fanni. Masada irin su Baba Isa sun ji kunya domin kafarsa ta riɓe ba wanda ya lura sai da ta zama ta gama amfani a jikinsa. Haka nan mami ta tirsasa ya biya kuɗi aka fita da shi Germany. Aka cire kafa tare da yi masa da ƙarfe wanda sai ya cire mutum ke gane kafa ɗaya gare shi. Duk wannan karamci da aka yi masa bai sa ya sadu da ba, sai dai yayi sanyi amma ƙiyayyar shiga jinin mami da ita kanta maman ba abin da ya ragu. Shi yasa mami ta ce ya fita lamarinsa a jinin sasada take ta gama ɓata zuciyarsa. Duk su Nisha sun haihu abin ikon Allah cikin sutura amare su biyar mata suka haifa. Bari ta kori aka yi wa mami. Kai mun ga harkar arziki don mami kayan baby da take yi wa takwarorinta har da gold. Momin twins ta kuma samun karuwar yan biyu duk maza bayan ta fidda rai da samun haihuwa. Yaya mamun yaran sa biyu Abdulsamad da Farha takwaran momi. My bestie Fauza na da yara huɗu, Amira, Bilal, Saif da Little Battle sun yi min takwara. Salim ya nutsu har ya samu mata aure a can dangin babansu. Buzuwa mai kyau mai haƙuri ainin ga sanin ya kamata. Yadda take bani girma. Tamkar ni ce surukarta. Jinin mu ya haɗu da ita. Takan nemi shawara ta kan abin da ya shige mata duhu, musamman akan zamantakewar aure. Nakan warware mata lamura yadda za ta fahimta cikin sauƙi. Wannan dalilin ya kawo sanadin shiryawa mu da Salim. Har ya roƙe ni gafara muka yafi juna.
Zama mai cike da fahimtar juna ya kuma samuwa a gidanmu. Ga mami Adala mai son farin cikinmu. San ba ma gajiya da hidimarta. Mun yi rashin Hajji shekaru 2 da suka wuce. Allah ya gafarta mata tare da sauran musulmai baki ɗaya. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, amin. Zaune nake a falon karatu muke yi Abi yayin da 'yan uwansa suka gama nasu suka tafi fat ɗin mami. Eh ne ya shigo da gudu, Abi ya rungume shi. Duk girmansa amma haka ne ya ɗaga shi sama ya saka wa cek nasa kes. Yallaɓai, san da dawowa. Ya kaji da jama'a? Da fatan ka dawo mana cikin ƙoshin lafiya. Idanu muka zare jin kalaman da ke furtawa. Lafiya lau abba na. Yau ka fanshi mamanka ko? Eh daddy. Dama na ce wa Suno yau sai na ga momi tarbanka. You see, kin koma yaron ki abu mai kyau. Gashi yana rige-rige da ke. Murmushi ne ina kallon cek ɗinsa. Ya sauke Abi ya ware hannu yana motsa kai. Na kalli Abi ya ja baya yana dariya. Da kuwa na yi masa ya fice falon da gudu. Na iso cikin silo na shige ya kulle. A tare muka sauke ajiyar zuciya. Alhamdulillah ala kulli halin. Kurakuran da ke ciki Allah ya gafarta min ba don halina ba. Taku ce Safiya, Mrs. German, Momin Nur, Bisalam. To masu sauraro, da haka muka sauke wannan littafi namu mai suna Batul, wanda Safiya Mrs. German ta wallafa. Sai da na karanta muku labarin Fatima Umar Kas wacce kuka fi sani da Hilfat. Ina fatan kun ilmantu ku kuma nishaɗantu da wannan labari. Ku tara da mu. Sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba. Ina fatan kun ilmantu kun kuma nishaɗantu. Za mu so jin ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo na irin darasin da kuka ɗauka a cikin wannan labari. Ina muku fatan alkhairi. Ina muku fatan saduwa alkhairi a gaba. Allah ya sada fuskokinmu da alkhairi. Bisalam.